Daya. Akan wannan muka saya mayewa ga waɗannan shugabanni, ina cewa a matsayi ina shugaba limamin Gurmawa kan aike da aka yi da umarni, nema ina ce muku usikum bi taqwallah, ina yi muku wusilci da tsoron Allah, ya ku matasa, kungiyoyi, ya yan uwa musulmai baki ɗaya, azza wa jalla. Don me? Fa innahu khairu ma ausal muslimu al muslima. Domin wusilci ga tsoron Allah shine mafi alkhairi abin da musulmi zai yi wusilci ga dan uwansa musulmi. Wajibi ne an yahuddahu ala amalil khair, musulmi ya taimaka ma dan uwansa ya yi mai wasilci akan kwadaitawan aikoki na alkhairi da jefi cikin rayuwa. Na biyu, wa an ya'murahu bis sabr wal ittihad, kuma ya hore shi da yin hankuri da kuma haɗin kai da soyayya tsakani. Idan aka samu hankuri, haɗin kai, soyayya, to sai kaga komi yana tafiya. Saboda shi yan uwa musulmai baki ɗaya, kungiyoyi na shabab, isbiru kama sabara ulul azmi minar rusul. Ku yi hankuri, ku kwantar da hankalinku, ku yi biyayya kamar yadda yake ma'abotan daraja na manzannai suka yi hankuri kan jarabtu da Allah ke yi musu. Mu sani fa inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu hankuri. Aqulu, ina zance akan shugabancin waɗanga manya dattijai na gari baki ɗaya, ina ce muku ya ku matasa, maza da mata, Allah Allah ibadallah, Allah Allah ibadallah, uzkuru qawlan nabi, ku tuna mana zantuttuka na annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wassalam shine shugaban kowa da kowa. Annabi Muhammad shine mai ya zo da addini. Annabi Muhammad shi ke da Qur'ani. Annabi Muhammad shine shugaba dukkan na sufaye baki ɗaya. Me annabi ke cewa idan an jarabce shi? Kala law kana sabru rajulan lakana rajulan karima. Annabi Muhammad yana cewa ku yi hankuri, da hankuri zai zama mutum ne gashi cikin ku samrayi, wallahi da zai zama samrayi ne wanda yake mai mutunci ƙwarai ƙwarai da gaske. A nan muka fahimci rayuwar mutum, samun mutum, sarautan shi, arzikinsa bai tafiya sai da hankuri. Hankuri shine kyawun tafiya. Ayyuhal ahbab, ya ku masoya, as-sabr wasiyatun min wasayallah. Hankuri da manya ke baku na zaman lafiya, kasatan cikin wannan tarika ta Tijaniya na Faidatul Ibrahimiyya, ku yi hankuri, don hankurin nan shine mafi wusilci daga wusilci na Ubangiji madaukakin sarki a cikin ban kasa. Saboda shi man hafizaha naja, wanda ya kiyaye wannan nasiha na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuɓuta. Wa man dayya'aha halak, wanda ku ya tozarta wannan nasiha, wannan wusilci da ya fito bakin shugabanni, halifofi, limamai, na'imai da jagoran tafiyar Mushawa Abdul Wadud, wanda ya tozarta ya kiya, sai dai ya yi tashin hankali, ya yi segumi, ya tada fitina, to mu sani fa me shi ya hallaka. Hey, nasihatan wala afdala min zalika zikira. Shi nasiha fa, nasiha ba abin da ya fi nasiha shine wajen zikiri. Duk wani abin da za ka yi maimakon ka tada fitina, ka kama zikirinka kana yi. Wa anna taqwallah liman amila bihi a'la wa ajal. Kaga tsoron Allah ga wanda ya aiki da shi, to me shi shine mafi ɗaukaka, shine mafi kyalkyali a idanuwan bayin Allah. Wannan shine kuma tsoro daga Ubangiji, shi kuma ne zai kawo taimakawa da gaskantawa akan abin da kuke nema na lamarin lahira, shine ibadanku, azkarinku, wazifanku, laziminku, hailala. Wannan shine zai tabbatar ku samu abin da kuke nufi. Amma in ba hankuri kuka wargaza, ba ku cuci Allah ba, ba ku cuci manzo ba, ba ku cuci manzannan nan ba, ba ku cuci Sheikh Ibrahim ba. Allah ka sa mu dace. Ayyuhal ahbab, ya ku masoya matasa, kungiyoyi, almuriduna attijaniyun, as-sunniyuna, ahlul faid, abin da nake nufi kenan. Waɗanga duka ana muku zance. Manyan nan suna zance da ko a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa isbiru, ku yi hankuri game da tada fitina.
Wa ati'ullaha wa rasula, ku bi Allah, ku bi manzonsa. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kar fa ku dinga tashin hankali, kuna jayayya da juna, wannan zagin wan, wannan sine ma wan, wannan cewa wan bai sani ba, wan ya sani. In kun yi haka, fatafshalu, za ku lalace, ku lalace, wa tazhaba rihukum. Sa'annan kuma karfinku na kungiyoyi da kuka kafa don ku taimaka ma wannan addini, ku taimaka ma wannan tarika, wallahi za ta yi rauni ƙwarai, in dai da gaskiya kuke. Manya na ba ku hankuri, suna kare cewa isbiru, ku yi hankuri, inna Allah ma'as sabiri, Allah yana tare da masu hankuri. Ayyuha shabab, ya ku matasa, al-ahbab, al-fityan li kulli jam'iyyat, muna kiran ku da sunan matasa, masoya, waɗanda yake matasa ga dukkan jam'iyya na kungiyan ahlul faida. Ya kulu subhanahu wa ta'ala, ku tuna mana lokacin da Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga a cikin musulunci baki ɗaya, shine ku duka ku hada kanku, ku yi soyayya, ku yi shawara na taimaka ma juna. Wal Qur'ani yamdahu, ku duba mana Qur'ani yana yabon matasa. Ba mu ce ƙungiya ba ta da kyau ba, amma ku kafa ƙungiya don ku taimaka. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, in kun duba Allah da kanshi yana yabon matasa a cikin zamaninsu. Me Allah ya ce? Ai innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Ai matasa ne waɗanda yake sun yi imani da Ubangijinsu, suka sadakantar da kansu zuwa ga Ubangiji, zuwa ga malumansu, sarakunansu, addininsu, akidansu, wa zidnahum hudan, muka kara musu shiriya. To waɗanga ka duba abin da Allah ya ce, maimakon shiriya sai a ce an kara muku kuma fitina, tashin hankali, bai dace ba. Sadaqallahu azim. Mu sani fa, wal islamu dinur rahma. Musulunci addini ne na zumunci. Zumunci kamar yadda kuka kafa kungiyoyi kungiyoyi, yana da kyau ku taimaka ku yi zumunci, ku samu lokaci ma kuna haɗuwa ku duka, kuna shawara me za ku kawo na amfani ma al'umma. Wal ijtima'i, addini ne na society, addini ne na haɗin kai, addini ne na shiga ma juna, na sabawa da juna. Wannan addini ne na soyayya, addini ne na yafewa. Izan dan uwa ko wata ƙungiya ko wata bankare ta yi abin da bai kamata ba, a yafe, a yi mata nasiha, a komo da ita kan hanya ta gaskiya, ba tashin hankali da fitina ba. Babu rarraba fa a cikin wannan tarika na Shehu Tijani, babu rarraba a cikin wannan faila na Maulana Shehu Ibrahim, babu wani jayayya, babu wani yake-yake, ba zage-zage, la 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 la, babu waɗanga. Saboda me? Wa tarikatuna tarikatu mahad wal fadi. Don tarika mu tarika ne wanda take ta asali sansa sarkakke, tarika ne na fadala wanda ya kamata mutum ya shiga ya natsu a ciki. To wannan shine abin nufi. Shi kuma wannan tarikan nan mu'assasatu ne, ka gane ko, min alkitabi wa sunna. Kitab, Qur'ani da sunna shi ke tafiyar da shi. To in dai lallai hakikan kai dan tarika ne, kai dan faila ne, to abin da ya kamata ka yi koyi, ka yi koyi da yan gaban nan. Malumanmu nan, iyayenmu nan, ka yi koyi da su. Zaman lafiya, kunya da zuna, nasiha da zuna, suna ba zuna girma, ba ta da fitina ba. Mu tuna mana Annabi shine shugaban sufaye. Amma me Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duban zamani ya zo irin haka, kar ka kasance ciki, me Annabi ya ce? Sababul muslim fusuqun wa qitaluhu kufurun. Zagin musulmi faskanci ne, yaki da shi ma kawurci ne. To ka ji fa zancen Annabi Muhammad. To ina kai bayan kana musulmi, kana mu'mini, kana muhsini, dan tarika, dan faila, za ku dinga zagin juna, kuna zagin manyan mutane, kuna zagin ubannin shehannai, wan ya ce shehu kaza kaza, wan ya ce shehu kaza kaza. He, manyan nan suka ce a baku hankuri, kar wannan ya kara faruwa. In kun yi haka, ba ainihin su suka rena ba, kun rena shehannan kun nan ne, kun rena Shehu Ibrahim, kun rena Shehu Tijani, kun rena Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu. Muttafaqun alaihi.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka duba abin da ya faɗi. Wa yaqulu Maulana Abul Abbas Ash-Shaykh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, me yake cewa? Man sabbana in lam yatub mata kafira. Ka duba wurin zage-zage, an Maulana Sheikh Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani da kanshi ya ce wanda fa ya zage mu in lam yatub, in bai tuba ba fa zai mutu yana kahuri. Ina ma'ana? Ai ba ka fito kuru-kuru kana zagin Shehu Tijani ba. Wurin zamansa, yan uwansa, halifofinsa, muridansa, mukaddamansa, ko ajiye su kuna zagi, kai kana ganin wai daidai kenan don baka son shi ko ba ku dace ba. To ka sani Shehu Tijani kake zagi, Shehu Ibrahim kake zagi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kake zagi. To kaji abin da Shehu ya ce, in ba ku bari ba, ba ku tuba ba, to manyan nan fa su sun fita, sun ba ku wato haƙƙinsu. Allah ka sa mu dace. Ka komo ka duba, karfa wani ya dinga yada magana na fasikanci da kahurci da zukanci da wani abu zuwa ga dan uwansa. Idan ka yi haka je shiga, in ya zama na dan uwan nan naka ba haka ba, je komo kanka. Ashe kai ne fasiki, kai ne wanda yake mai tada fitina idan ya zama na ba haka ba. Wannan hadisi ka je ka duba rawah Bukhari. Ayyuhal ahbab, ya ku masoya musulmai, wane ne musulmi? Man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Musulmi sosai kenan. To ka hau matsayin musulunci, ka zo imani, hal kana neman wurin ihsani ka zama sufi, to ina kai ina zagin wani, ina kai ina cutan wani da hannu? Wannan bai dace ba. Don shi manya sun ce a baku hankuri matasa maza da mata. Wal muhajiru kuwa man hajara ma nuhiya anhu, wanda ya yi kaura ya samu ladan kaura shine wanda ya yi hijira ga abin da aka hana shi, ga abin da aka hana shi. Don shi muna ƙauna waɗanda suka ji mu a yau a halshin waɗanga manya baki ɗaya, to ku yi hankuri, duk abin da kuka daure ku saukar da shi, ku koma ku kama tarikanku. Sallah cikin lokaci, wazifa, lazimi, safiya, marance, hailala, ladabi, wannan shine tarikar Tijani, shine faida. Hiya ba ta da fitina ba. Allah ya kiyaye mu. Saboda shi wajen kiyayya sai gumi, surutu, girman kai, wannan overtake kuna yi ma manyan ku, shehannan ku overtake. Kai abin da kake nan, duba shehun ka mana. Tun farko Shehu Babal Waiza haka nan ne, Babu Makaranta haka nan ne, Liman Hakim haka nan ne, Alhaji Haruna haka nan ne, suka komo suka bar ma bayansu. Ku duba halifofi da suka shishige, kun fi mu sanin su, haka suka zamna da yan uwa. A yau ku duba wanda aka bar muna ya zama shugaba, Shehu Abdul Wadudun da sauran halifofin da limamanmu da na'imanmu da sarakunanmu na wannan tarika, haka suke yi, ba haka suka tashi ba. Saboda shi ku duba tafiyansu, kuma ku yi koyi da shi. Allah ka sa mu dace. Saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana kwabanmu da ladabi, mu yi ladabi. Ko kuwa mu ce a yau ma ku muridai, mukaddamai da shaikhannai, ku duba yadda waɗancan suka tafi. Yau za ka ga muridi yana overtake bisa kan shehun shi, kaga almajiri yana overtake bisa kan malaminsa. Shi muridi yau yana son ya zama murad, shi shehun shi ya zama shi yake bi, yana ɗaukar ra'ayin shi. Wannan bai dace ba, shi ya kawo danga fitina. Allah ya kiyaye mu. An samu Hanas tambaya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abi Salabat al-Husani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani aya da annabi ke cewa alaikum anfusakum, kan wata aya mai tsawo ba lokaci. Hatta ce manzon Allah ya ce, hana Sa'alaba ya ce, Husaini ya ce, ya Rasulallah, ina ma'anan wannan aya? Ce manzon Allah ya ce ka yi hankuri, hatta idza ra'aita shuhan, idan kaga kwabro ya yawo gari, kwabro rowa, kowa rowa, muta'an shine abin bi, to wannan shine ma'anan alaikum anfusakum. Wa hawan, kaga son zuciya, mutabba'an ya zama shine abin bibiya. Son zuciya, kaga mutum yaro ya yi son zuciya, in ka gaya mai kuma kai ne abin zagi. Manzo Allah ya ce in kaga wannan lokaci ya kai, alaikum anfusakum.
Wa duniya mu'assara, in kaga duniya ya zama abin zabi, kowa batun kuɗi, batun kuɗi, batun kuɗi. A yau misali mun ɗauki addininmu, mun ɗauki tarikanmu kan neman kuɗi ne.
Na'am.
Limamin kwatakwalawa. Ka gani ko hanyar da bai dace ba duka kuna bata akidan nan na sufaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ka sa mu dace. Annabi ya ce zamani zai zo wa ijaba kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi. Zaka ga kowane mabocin ra'ayi yana da'awa, yana fidda kai da ra'ayinsa. Saboda shi kungiyoyi yana da kyau, amma ku yan ƙungiyoyin nan da kuka kafa ku dinga dacewa ku duka. Yana da kyau kowane ƙungiya yana da chairman shi, yana da komai, ku yi shawara. Sa'an nan ƙungiyoyin nan duka ku samu rana kuma kuna haɗuwa, yimi za mu yi, wani abu za mu yi kaza, yana da kyau ƙwarai ƙwarai da gaskiya. Allah ka sa mu dace. To saboda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake horon mu da wan rawahul Hakim. Ya tura, ya kai abokina al-murid sadiq, ya kai muridi mai gaskiya, ka duba nasihan Shekul Islam mana da ya yi muna. Shehul Islam yana cewa, Maulana Sahibul Faida ta Tijaniya yana ce, he muridi kai ladabi, muridi kai ladabi, babu dama. In ka duba ma a cikin littafin nan na Shehu Ibrahim Ruhul Adab kenan ko, yana cewa ta'addabu fi zahirin wa batini bihi yurakkal mar'u lil mawatin. Kai ladabi zahirinka game da shugabanninka, haka kuma a ɓoye kai ladabi, da shi ne za ka samu hauhawa zuwa zangogi na hadara na sufaye. Ga hadara daban-daban, inda ladabi akwai biyayya za ka samu shiga cikin hadaran nan na nasut, ga malakut, ga jabarut, ga lahut, ga hahut. To yaushe ka samna kai zikiri ka samu shiga cikin waɗannan?
Na'am.
Fitina zai kai ka wurin?
Babu.
To wannan ba ka samun wannan. Allah ki kiyaye mu. To haka nan kuma Sheikh yana zance yana ce watulu murabbiyan, a can da ya ce wastahdaranna shaqqaqal murabbi. Sa'an nan ka dinga halartar da zuciyanka, jikinka ga shehunka wanda yake mai renonka. Ka dinga duban irin haloli da yake yi na kwanciyar hankali, na nasihan da yake ma. Da wannan ne za ka samu biyan buƙata, babu wani shakka ciki. Hey, Shehu ya ce wa lazimul hudura wasu kuna ka za ka halwatan tu'inu hina. Ka lizimci hadaran nan na wazifa, hailala da waɗansu ababa da aka dora ma, ka lizimci kuma kawaici da wannan kuma da kadaita, to da wannan za a taimaka maka duk kowane lokaci ya kai. Allah ka samu dace. Har ƙarshe Shehu na cewa watulu murabbiyan khabira.
Na'am.
In za ka tashi kai dan tarika faida, ka nemi murabbiyan wanda yake mai reno kuma masani mai nasiha.
Na'am.
Ba mai gwada ma kai kanka ai kai ma wani abu ba ne.
Na'am.
Babu lokaci da ce mu gwada muku shehanafa sun ka kasu iri iri. Kamila irfan, in za ka nemi shehu ka nemi mai cikakken sanin Allah, ka nemi shugaba wanda yake mutumin kirki, wanda yake yana iya kwabonka, yana yi ma nasiha, ya dora ka kan hanya na kirki. Mallikihu nafsaka fala tudabbir, ka mallakar mai da kanka, kar ka ja da baya, kuma ka zama ka mayyiti dawaman tukhba.
Na'am.
Ko ba yaushe kake gaban shi ka zama gawa. To kaga waɗanga duka rashin sanin wan shi ke sa mutum ya zo wurin shehun shi ko malami ya dinga surutu, yana neman shehun shi ya doki ra'ayin shi.
Na'am.
Allah ya kiyaye mu. To in dai haka za a je, to sai kaga barna ya zo. A ƙarshe Shehu na ce ma wala tukhalifun walau bana fasad ra'ayihi fa kun za dawaman zatti sake. Kar ka saba mai walau bana fasad ra'ayihi, ko da kaga bayyanan barnan ra'ayin shi, ba barna bai, kai ne rashin saninka. Saboda shi da'iman ka zama mai koyin shugabanka, shehunka, malaminka, sai a samu zaman lafiya. Allah ka samu lafiya. To abin da muka faɗi gwargwado, Allah ka iya muna. Wannan aike kenan na shugabannin gada muka kira, tun daga ra'isin yati yati, mataimakinsa, zuwa limamanmu, halifofinmu, ƙarƙashin za'imin mai jagoran wannan dukkan ƙungiya shine Maulana Sheikh Abdul Wadud Harun. Nasihan da suke muku kenan. Yan uwa musulmai, Allah ka sa mu dace, Allah ka iya muna. In ka ji ka sira, in baka ji ba kuma magananka, amma fala takun sababan fi fitinati, kar ka zama dalili cikin tada fitina duniya, balle wannan zangon kuma shi.
Abin ga da ya abko suna gaya muku ku yi hankuri, kar ya kara faruwa, kar ya kara faruwa, domin ran nan ba kowa ba sarakuna aka rena ba, ba malumma aka rena ba, ba shekhannan aka rena ba, Maulana Shehu Ibrahim aka rena. To saboda shi Allah ka iya muna, Allah ka iya muna. Kai kuma da ke da wani matsayi, ka yi hankuri, ka kwantar da hankalinka. Tarikar Tijaniya ladabi ne, faila ladabi ne, ba ruwan shi da sarautanka, ba ruwan shi da arzikinka, ba ruwan shi da wani shugabancinka. Ka bi umarni da aka ajiye na tasawuf. Allah ka samu dace. Wannan gwargwadon manzancin da aka ba mu zo mu yi kenan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.
To alhamdulillah, muna malam godiya, Allah saka da alheri. Mashi sai na cewa talamu da Sheikh Tijani fasbiru Allah kai da dai mata tare tusar.